Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar da zan aura, kashi na 18. Daddy, tun da na zo ƙasar nan ba mu samu chance ɗin da za mu gaisa ba. Daddy ya ce, ba komai son, amma ban so zuwanka wajen nan ba, akwai haɗari sosai. Insha Allah Daddy, tun da har suka yi kuskure na gano inda kake, zaman ka a nan ya ƙare, cewar Mustapha. Shiru yayi ganin ɗaya daga cikin guard ɗin ya shigo. Murmushi Daddy ya ce, Saifuddin, ƙaraso mana. Mustapha Daddy ya kalla sannan ya ce, baka da matsala da wannan, shi ma ɗana ne, tabbas baya da matsala da Saif, amma mu kuna da matsala da mu, cewar chief accountant da ya shigo tare da sauran yaransa. Ba ƙaramin firgici ne ya same su ba, saɓanin Daddy da bai ji komai ba. Jarumta Mustapha ya tattaro ya tashi tsaye sannan ya ce, tabbas maganar ka gaskiya ne, amma nan ba da daɗewa ba zan yi maganin matsalar da ta addabe mu, wannan alƙawari ne. Dariya sosai chief accountant ya yi sannan ya ce, gaskiya yaro kana da ƙarfin hali, wannan jarumtar taka ta burge ni, amma bari ka ga na ɗau matakin farko. Yaran ya kalla ya ce, ku aika min maci amana inda ba a dawowa. Mutum biyu suka kama Saif da kokawa suna so su kwantar da shi a ƙasa, yayin da ɗaya ke zuƙar poison a cikin syringe. Daddy ya ruɗe sosai, take ya sama ba su haƙuri, idanunsa ya kaɗa ya ja. Dariya chief accountant ya saka ya zauna a cikin kujera sannan ya ce, an faɗa maka mu ɗin wasa ne? Dariya Mustapha ya fara wanda ya sa duk hankalinsa ya dawo kansa. Mu ma fa ba wasan ba ne. Kana tunanin kai kaɗai ne ka iya plan? To mu ma mun iya. Kusa da chief accountant Mustapha ya je ya zauna sannan ya ci gaba da magana ya ce, a tunaninku idan kuka toro ni nan sannan kuka ƙwace duk wasu important abubuwa na, passport da credit cards ɗina, sai da kuka yi da ni ko? To ni ba jahili ba ne, ka tsaya ka saurari wannan. Dialing number ya cikin phone ɗin shi, ringing biyu ta yi aka ɗaga. Part ɗin mahaifinta Humaira ta wuce direct, mamanta ta tarar a falo ta ce, Mommy, ina Daddy? Yana sama, cewar Mommy. Steps ta fara hawa cikin sauri, Mommy ta bi ta da kallo sannan ta ce, Allah ya shirya mana yaran yanzu. Falon ta shiga wanda baka jin komai sai karar AC da TV da take aiki. Zaune ta gan shi ya ƙura wa TV ido, da alama news yake kallo. Zama Humaira ta yi a gefensa ta turo baki. Kallonta Daddy ya ce, me aka miki ne? Faɗa mun, bana son ɓacin rankin mamana. Umar ne ya ce babu kyau muke zuwa wajen baban shi. Laifi ne, shine na yi fushi da ku, amma yanzu ya ce na ba ku haƙuri kuma na yi muku nasiha. Ta ƙarasa magana tana wasa da ɗan yatsunta. Momi ce ta ƙaraso ta zauna kusa da Daddy, duk abin da Humaira ta faɗa ta ji domin tana bakin ƙofa a tsaye tun shigowar Humaira. Ba daɗewa ta biyo bayanta. Daddy ne ya gyara zamansa ya yi facing Humaira sannan ya ce, alhamdulillah da Allah ya haɗa ki da yaro na gari. Lokacin da na gano cin amana da malamin ne ya min, ya ƙulla miki soyayyar ɗansa don cin manufarsa, na so na ɗauki mataki kan yaron, sai na gane yaron ma yaudararsa mahaifin nasa yi, don haka sai na tausaya masa na ƙyale shi da niyyar idan na yi maganin mayaudarin uban nasan zan dawo ya sakar min ke. Ana haka na samu labarin wani sabon malami wanda ake ce aikinsa na ci kamar wutar ƙara, don haka ban yi ƙasa a gwiwa ba na je. Niyyata idan ya fi Malam Mudi nasa ya ƙarya duk wani abu da yake takama da shi, ni kuma in biya shi ko nawa ne. Allah da ikonsa ashe cikakken malami ne ma, ba mai bin dokokin Allah. Yana yin hakan ne don ya samu irin mu da suka kauce. Ya faɗakar da ni sosai ya kuma nuna min cewa lallai akan ɓata nake, wanda ni ma na san wani abun ba daidai ba ne ba, amma son zuciyata ba zai bar ni na daina ba. Mutumin nan ya ja ni a jiki sosai sannan ya sa ina zuwa majalisa da yake ba da karatu duk sati. Alhamdulillah Humaira, mu yanzu Allah ya ganar da mu daidai. Tashi ki je, Allah ya miki albarka, idan kin koma ki ce wa mijin nakin ya same ni na ji ina batun karatun shi ya tsaya. Miƙewa Humaira ta sannan ta ce, to Daddy, sai an jima ku, sannan ta fice daga part ɗin. Haɗa fuska Abida ta yi sosai don kar ya samu damar tuhumar ta inda ta je. Ƙarasawa ta yi bakin motar ta buɗe gaba ta zauna, juyowa ya kalle ta sannan ya ɗauke kai. Ta da motar ya suka fara tafiya, idanunsa kan titi ya ce, haɗari da kika yi shi zai sa na ji tsoron ki? Na kasa miki magana? Ko na kasa ɗaukar mataki? Shiru Abida ta bata ce komai ba sannan bata saki fuskar ta ba har a lokacin. Anur juya ya kalle ta ya saki wani killer smile sannan ya sake haɗare ya ce, for the first and last time zan tambaye ki, ina kika je kika bar ni ina ta gararan ba ina neman ki? Shiru ta yi still bata ce masa komai ba. Anur ya ce, good. Tunda baki da amsa ni zan san inda amsar za ta fito. Parking ya a gefen titi, ga wajen yayi daji sannan ba kai kawun abin hawa a hanyar. Tuni gaban Abida ya faɗi, take idanunta suka kawo ruwa. Lallai ɗan adam butulu ne. Na yarda da ke a rayuwa fiye da duk wani jini na, komai na samu ke nake fara yi wa kafin uwar da ta haife ni. Lallai duniya makaranta, ni Dija na koyi darasi. Ki sani daga yau ni da ke alakata ta yanke har abada, ko a hanya bana fatan na sake ganin ki. Rabi ƙwarri ta ce, ai Dija, ba fa ke nake nufi ba. Ta ya zan miki haka? Dan Allah ki tsaya ki saurare ni. Dija banza ta da ita ta bar gidan. Tana shiga gidan ta ɗakin su Salim ta fara zuwa ta sanar da shi dawowarta, sannan ta shiga ɗakinta ta kwanta, in ban da ciwo babu abin da kanta yake mata.
Ƙara buɗe ƙofa ta ji, tashi ta yi daga kwanciyarta, ta sa hijab ɗinta ta fito tsakar gida. Abdallah ta gani ya fito daga kicin zai shiga ɗakin su. Abdallah, Anti Dija ta kira shi cikin sanyin murya. Da mamaki ya juyo yana kallon ta. Komawa ta yi cikin falon ta zauna kamar ba zai je ba, wata zuciyar ta sa shi ya bi ta. Salama yayi ta bashi izinin shiga. Ƙasan kafet ya samu waje ya zauna sannan ya ce, gani anti, na ji ƙarar buɗe ƙofa. Ko babanku ne ya dawo? Eh, amsar Abdallah ya bata kenan ya tashi zai fita. Dan miƙo min jakata, cewar Anti Dija. Ba musu Abdallah ya ɗauko jakar ya miƙa mata. Zai fita ta ce, jira ni in baka saƙo. Tsayawa ya buɗe jakar, ta ɗauko 1,000 ta miƙa masa ta ce, amshi wannan ku je kai da Salim ku samu wani abu ku ci, yau ba zan iya yin girki ba. Amsa ya ce mun gode, sannan ya fita. Ɗaki Abdallah ya koma ya samu Salim ya miƙa masa dubu. Salim ya ce, wannan fa ina ka samo ta? Abdallah ya ce, anti ta kira ni ta bani wai mu je mu sayi abu mu ci, yau ba za ta iya girki ba. Cikin murna Salim ya tashi zaune kan katifar da yake ce, alhamdulillah, Allah ya fara amsar addu'ata. Anti ta fara dawowa hanya, gashi yau har ta baka kuɗi. Murmushi Abdullahi ba tare da ya ce masa komai ba. Salim ya sake cewa, yanzu abin da za a yi, bari na saka kaya mu je a dafa mana indomi a fasa mana kwai guda shida. Abdullahi ya ce, a'a, ba haka za a yi ba. Raka ni za ka yi na siyo kayan miya sai mu taya anti girkin. Ka san fa ba mu kaɗai ba ne, ita antin da baba da Salima, ya kake so su yi? Salim ya ce, kuma gaskiya ne, amma ka san ni ban iya girki ba ko? Abdallah ya ce, ni na iya kuma ni zan yi. Salim ya ce, to shikenan, mu je a siyo kayan miyar. Fita suka yi daga gidan daidai lokacin da anti ta fito tsakar gidan sanye da dogon hijab ɗinta. Ɗakin baba ta yi sallama ya amsa, kai tsaye ta shiga ba tare da ta jira izininsa ba. Zaune ta same shi sanye da medical glass ɗin shi yana duba takardu. Zama ta yi a ƙasa kan kafet ɗin sannan ta ce, barka da dawowa baban Abida. Dagowa ya kalle ta cike da mamaki dan ya san ladabi ba halinta ba ne. Wani abun kike buƙata? Cewar baba wanda ya sake mai da hankalinsa akan takardun da yake gabansa. Hannu ta sa ta goge hawayen da suka zubo mata sannan ta ce, dama na zo ne na baka haƙuri akan laifukan da na yi a cikin gidan nan, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Kuma insha Allah zan gyara halina, sannan ina neman alfarmarka da ka dawo da maman su Abida. Sai a sannan ya ɗago ya kalle ta, ya aje takardun da ke hannunsa yayi akan center table da ke gabansa sannan ya maida hankalinsa wajenta. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, da ke kika auro min ita? Ko ke kika sakar min ita da zaki sa na maido ta? To bari ki ji, na daɗe ina bibiyar gidansu akan dawowarta, amma sharaɗin hakan shine barin ki gidan nan. Ki sa a ranki duk randa ta dawo ke kuma zaki bar gidan nan. Fice min daga ɗaki na, ina da abin yi. Salim da ke bakin ƙofa tun da suka fara maganar yayi sauri ya koma ɗakin sa yana goge hawaye. Fitowa ce tana kuka ta shige ɗaki. Abdallah da ke kicin yana fama da girkin ya ji kukanta, cikin sauri ya fito, amma kafin ya ƙarasa wajenta har ta shige ɗakinta. Ɗakin sai ya leƙa zai wa Salim maganar anti, ya same shi yana kuka. Subhanallah, me ke faruwa ne? Abinda Abdallah ya faɗa kenan. Koma kicin ya da sauri ya kashe gas sannan ya dawo wajen Salim ya ce, wai me ke faruwa ne? Yanzu na ga anti ta wuce ɗakin ta tana kuka, kai ma na same ka kana kukan. Dan Allah kar ku bar ni a duhu. Ku faɗa min me ke faruwa ne? Salim bai niyyar faɗa masa ba, amma ganin ya damu kansa yasa ya faɗa masa abin da ya ji sannan ya ce, abin da ya sa ni kuka shine shiryar mahaifiyata. Ko ba ta gidan nan na san za ta yi rayuwa mai tsafta nan gaba. Abdallah ya sauke ajiyar zuciya ya dafa kafaɗar Salim ya ce, kar ka damu bro, ita kaddara ba kowace ake yi iya kaucewa ba, shi yasa a kullum mutum yake addu'a Allah ya sa ya fi ƙarfin zuciyarsa. Ka kwantar da hankalinka, babu inda anti za ta je. Mama na san ba za ta bari baba ya kori anti ba, ita ma ba lallai ba ne ta amince ta dawo gidan nan. Bari na koma kicin na ƙarasa aikin. Fita ya bar Salim zaune yana tunani. Anur, dan Allah kai haƙuri mu tafi gida, yunwa nake ji kuma kaina na ciwo, cewar Abida. Okay, ba damuwa. Na iya kamun kai, bari na kama miki sai mu tafi gida ko? Yana matsowa Abida ta yi sauri ta matsa ya ta yi pressing handle na ƙofar, ta ji ta a rufe, ya sa lock. Anur, dan Allah kai haƙuri ka maida ni gida. Dole ne na maida ke gida. Ni ba abin da zan miki sai abin da ya halatta. Kawai amsar tambayata nake so ki bani. Very simple. Sake kai hannu yayi zai mata kamun kan. Da sauri ta ce, kan ya daina ciwo kuma banki na je. Hawaye da suka zubo mata ta sa hannu ta goge. Me kika je yi a banki? Ba na ki fita ba da izini na ba, kina ɗaukar abin wasa ko? Abida bata sake magana ba. Kiyaye wa motar ya bar wajen, a tunaninta gida za su, sai ta ga sun ɗau wata hanyar daban. Anur, ina zaka kai ni? Dan Allah kai haƙuri, na maka alƙawari ba zan sake zuwa ko ina ba sai da izinin ka. Yanzu ma tsotsayi ne da kuskure kuma zan gyara. Anur shi yayi yana sauraron ta, bai ce komai ba sannan bai canja hanya ba. Sosai Abida take kuka wanda hakan ya taba masa rai. At the same time ya bata dariya. Parking ya sake a gefen titi a karo na biyu, sai da ya gama haɗiyan dariya sannan ya haɗa rai ya juyo ya fuskance ta ya ce, Kina so na? Kin amince zaki min biyayya? Ki haifa min yara masu hali irin naki? Na amince, na amince zan maka biyayya, dan Allah ka maida ni gidan Annur. Amsa ɗaya kika bani. Alamun sun nuna har yanzu ba soyayya ta a zuciyarki. Allah ina son ka, cewar Abida da ke faman goge hawayenta. Masha Allah. Baki taɓa bani amsa mai daɗi irin wannan ba, amma faɗa min yaushe kika fara sona, ko kin faɗa ne don na mai da ke gida? Mustapha ya ce, "Baby, kina ji na?" "Ina jin ka ya Mustapha, umarni kawai zaka bani na ƙaddamar," cewar Baby. Me kike yi yanzu? Ina kicin, Hajiya nake haɗawa abinci, ka san yanzu ta maida ni cook ɗinta tunda Anur ya yi rejecting ɗina. Ka san fa yaya Mustapha cewa ta yi za ta iya cin abincin kowa ba, za ta iya cin abinci kowa ba idan ba nawa ba, cewar Baby. Ok, yayi kyau. Poison ɗin nan da muke ajiya lokacin su yayi. Kina ji? Ki ajiye kusa, idan na sake kiran ki to zan baki umarni ki zuba wa Hajiya abincin. Idan kuma ban kira ba nan da minti 10 to ki ƙyale ta, kar ki sa, kin ji? To ya Mustapha, sai abin da kace, cewar Baby. Mustapha ne ya kammala waya ya juya ya kalle su. Gani yayi har sun saki Saif yana zaune gefe yana mai da numfashi. Murmushi Mustapha ya ce, "Malam accountant, ka san abin da ke faruwa? Na san sirrinka in and out. Rabi kishiyar maman Daddy da kake cewa aiki ita ma amanar ka take ci. Da ka gama biya mata buƙatar ta, za ta sa a yi mata maganinka don za ta manta da cewar kai ɗin cousin ɗinta ne." Daga Daddy har chief accountant babu wanda gabansa bai faɗi ba ambaton sunan Rabi da Mustapha yi, ta ya aka yi san komai? Tashi tsaye Mustapha ya fara zagaye ɗakin, can ya kalli accountant ya ce, "Kana mamakin ya aka yi na san wannan sirrin ko? To, ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji. Rabi bata yarda ta kai 100% ba. Tana da kokonto a kanka, don haka ita ma take binciken sirri a kanka. A binciken nata ne ta samo ni. Ni ban san kowa a familin Daddy ba sai yanzu a dalilin Rabi. Rabi ta faɗa min cewar ita ta samo maka Hajiya Nela ka aura, kuma wannan sakin da kai ma Hajiya Nela ta sanar da ni cewar duk ita ce ta baka plan ɗin. Yanzu kuma kun gama morar Hajiya Nela, ita ma signing ɗinta kawai kake buƙata na dukiyar da ke hannunta, sai ku haukata ta, daga nan sai ku raba dukiyar kai da Rabi, ka je ka auri masoyiyarka mai jiran ka Inspector Aziza, wadda kake tunanin za ta zama garkuwa a gare ka. To Rabi ta faɗa min dukiya ita da yaranta za su mora, idan na amince a san min sai a yi tafiyar da ni, kai kuma da kake neman ku yi raba daidai za ta ɗau mataki a kanka. Kujera ya koma ya zauna ya facing account ɗin wanda tuni ya je ya jiƙe jagab duk da sanyin esin da ke falon. Mustapha ya ci gaba da cewa, ni ina tunanin cewa ce za ta tura maka 'yan daba su halaka mata banza. Ba wai ina faɗa maka wannan ba ne don ina son na cece ka, a'a, ina faɗa maka ne don ka san cewar daga kai har Rabi da Hajiya Nela babu wanda nake wa aiki. Mustapha na gama maganganunsa ya tafi ɗaya daga cikin ƙofofin da ke falon ya buɗe, sannan ya ce, shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Baban su Abida ne zaune gaban iyayen mama, ga kuma baban babban yaya. Bayan sun gama sauraron duk maganganun da ya zo da su, baban ya ce, da na ce ita da gidanka har abada, amma ban san abin da Allah ya shirya ba, don haka ka je ka nemi amincewarta. Mu ba abin da za mu iya sai dai amincewarta, tunda ita ɗin ba yarinya bace ba. Yaya ku bashi amsar shi kai tsaye, komawa ta gidansa ba zai samu ba domin ba zan amince ba da hakan ba. Babu wanda ya tanka mata sai ma barin wajen da babban nata yayi da niyyar tafiya. Babu yin roƙon da ban haƙuri da baba bai yi ba, amma ta ki amincewa, don haka ya haƙura ya tafi da niyyar zai sake dawowa. Komawarsa gida ya samu Dija a tsakar gida, sannu da dawowa ta yi masa, amma buɗar bakinsa ya ce mata ya bata kwana ɗaya ta shirya kayanta ta bar masa gidansa har sai Mama Abida ta amince za ta dawo gidansa, sannan zai yi tunani in yana da buƙatar haɗa su sai ta dawo, idan kuma baya buƙatar hakan shikenan zai aika mata takardar ta gidansu. Tana kuka tana ba sa haƙuri, amma ko ya saurare ta ya shige ɗakinsa. Abdallah da ke zaune a ɗaki ya ji duk abin da ya faru, don haka ya fito ya nufi ɗakin mahaifin nasa. Salama baban shi ya bashi izini ya shiga. Zaune ya same shi da takardu a hannunsa. "Baba, barka da yamma," cewar Abdallah. "Yawa Abdallah, dama yanzu zan kira ka sai kuma gashi ka shigo. Dama admission ne na samo wa yayarka a Excellence da ke Hadeja, tun daga gida ne sai ta je, amma fa boarding school ce." Abdallah ya ce, "Baba, kana ganin za ta iya? Ba ta yi primary ba mai zurfi ba fa, sannan makarantar Boys and Girls ce kuma boarding. Ni ina ganin kamar mijinta ba zai amince ba. Shi ne dalilin neman naka, za mu je ka raka ni sai na roƙe sa, na san ba zai dubi fuskata ya ce a'a ba. Kuma yaron na ji an ce shi ma karatun yake." "Duk da haka baba, idan ni ne gaskiya ba lallai in amince ba." "Ka ci gidanku Abdullahi, ni kake cewa ba zan iya iko da iyalinka ba?
Murmushi Abdallah ya yi ba tare da ya sake cewa komai ba. Baba ya ci gaba da cewa, gobe idan Allah ya kai mu zaka raka ni can gidan aikin nata. Abdallah ya ce, Allah ya kai mu gobe, amma baba, batun anti, don Allah ka taimaka ka yi haƙuri ka barta ta ci albarkacin Salim. Abdullahi, na riga na gama magana, dole ne sai ta je gidansu, kuma cikin kada wani ya sake min maganar ta. Tashi ka fitar min daga ɗaki. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe kuma da like, mu haɗu a page na gaba.